Khalifancin Sayyidina Uthman. Mala ya ce al-mabahathu rabi'a, bincike na huɗu, bada'ul fitina, faruwar fitina zamanin Sayyidina Usman, yanda fitina ta faru an samu 'yan zanga-zanga kamar da bayani ya gabata, sun kato da shirin za su kashe shi. Mala ya ce bada'atul fitina, fitina ta fara ne fi sanati, a cikin shekara, minal hijira, daga hijira shekara 34, inda ma hawala ba'adul jahala, lokacin da sashen jahilai at masu ƙetare iyaka sun ka ɗaura shirin ay yakhruju, su fito, ala Uthman bin Affan, akan Uthman ɗan Affan radiyallahu anhu, sun ka shirya hitowa zuwa gare shi. Kamar mu kalle su da sun ka zo karo na farko, dan karo na biyu sun samu kai gare shi har su yi mai abin da suke nihi. Fa amsaka bihim, sai ya riƙe su, ya samu iko a kansu, an ka kama su. Summa annabahum, sai ya labarta musu ala fi'ilihim, aka aikin gana su, ya labarta musu: na san niyyarku, ga abin da kun ka to da ga da niyyar da kun ka taho. Duk ya bayyana musu komi. Wa tarakahum, kuma sai ya ƙyale su, ya bar sun ta su. Nan mali ya kalan baɗe ko ya ce walaitahu lam yatrukuhum, kaito Uthman ina ma bai bar su ba, walakinahu qaddara Allah, sai dai abin da Allah kaddara ne. Inda to wancan lokaci an magance su da shi kenan. Shi yasa in mutane sun tsar da fitina an ka samu iko akan su, an ka ƙara da su, shikenan. Amma an ka bar su, to kuma shi ke sai yawa su ƙara wani shiri, dan ku kun bar su amma shiri fa za su ƙara. To shine malai ya ce ina ma sai na Usman to wannan karo na farko bai halakar da su ba, sai dai haka Allah ya kaddara. Walakinnahum, sai dai su duk da barin da an kai musu, lam yasbiru, ba su yi hankuri ba. Bal mala ya ce ka bari, ista'addu akthara, sun sake shiri hiye da nada, hiye da nada malam. Wa kharaju marrata thaniya, sun ka to karo na biyu, fi sanati, a cikin shekara, min al-hijra, gashi nan shekara 35, sun ka fito min diyarihim, daga cikin gidaddajin su, ka annahum, ka ce su, yuriduna al-hajja, kama aikin haji ne sun ka nufato, sun fito da shirin za su yi aikin haji. Wa marru alal Madina, sun ka biyo garin Madina, madinatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Summa hasaru amiral mu'minina, sai sun ka zagaye amiral mu'minina Uthman ibn Affan, Usman dan Affan, fi baitihi, cikin gidansa, hatta qatalu, sai sun kashe shi, shahida, yana mai shahada. Bada hisarin, bayan zagayewa da sun kai dama 40 yauman, suna nan bakin gidan nasa nan sun ka diman, sun ka dawoma kwana 40. Wa muni'a, kuma sun hana, khilalaha, wannan lokaci, min kulli shay'in, komi da komi sun hana. E sun hana musulmi kai kawo, hatta salatu fil masjid, har sallah ma cikin masallaci. Eh, ba wani wanda zai ba da sallah, ba wani wanda zai jagoranta sallah. Ai mun gani har ko shi za mu gani har wanda daga cikin sahabbai sun shiga sun ce ma Ubaidullahi ba bin Jarraha ba, ya kake gani amirul mu'minin, wanda ke jagorancin sallah yana cikin shugabannin fitina? Yace ku tai ku yi sallah, ita ce mafi kyawun abin da mutane suke aikatawa. In ga mutum na kyautata sallah da yanda an karanta da kai shi na yi ko be shi ko da lalan mutum ne, sai dai kar kai koyi da lalata ta yi. Eh, haka Usman ya ce musu. Mala ya ce asbabul fitna, menene sanadin fitinar? Mala ya ce as-sababul awwal, sababi na farko kenan, sababa da yawa ne. To amma malam zai fara mana da na farko. Wa huwa sababun ra'isun.
Shine sabab, ma'ana shugaba kenan. Daga cikin sababba ma wanga shine shugaba. Mun fahimta? Yace rajulu, wani mutum ne, yahudiyyun, ba yahude, yuqalu lahu Abdullahi bin Saba, ana kiran shi Abdullahi bin Saba. Wa qad tasalama al-muqaddimuna ala isbati hadhihi al-abinnan shakhsiyya. Mala ya ce wa qad haqiqa tasalama, sun miƙa wuya, sun tabbatar kenan. Suwa? Almutaqaddimuna, wanda suke magabata, ala isbati hadhihi shakhsiyya, akan wannan shakhsiyya na cewa shi wannan Abdullahi bin Saba shine jagora wannan fitina. Bal kabari ma su magabata, wa nasabu, sun dangana, firqatan, ƙungiyoyi, minal firaqi, daga cikin ƙungiyoyi, sun nasabta gare, sun dangana mai sashi daga cikin ƙungiyoyi, ila Abdullahi bin Saba, zuwa ga Abdullahi dan Saba. Sun dangana wannan ƙungiyoyi duk nashi ne, sun dangana shi, sun dangana gare shi. Fasammuha, ga yanda sun ka suna ma wannan abin nan ƙungiyoyin, kuma duk na Shi'a ne ha. Akwai as-saba'iyya aw saba'iyya, saba'iyya, saba'iyya ko saba'iyya, duk daga cikin ƙungiyoyi na wanda an ka dangana gare shi. Kaga minas saba'i, ai sunan shi Abdullah bin Saba ko? To ya an ga dangana wannan duka nashi ne. Har wa nasabu ilaiha, an nasabta akan duka wannan ƙungiyoyin, mu'taqadatin khasatan biha, aqidodi, ƙudurce-ƙudurce keɓance, duk suna daga cikin wannan ha abin nan ƙungiyoyin nasa. Amma ma da ya ce wa mimman ankara hadhihi almas'ala, daga cikin wanda sun kai inkari, sun ka ce a'a ba shi ba ne. Akwai wasu malalata sun kai inkari, sun ce ba shi ba ne ra'sul jarima, ba shi ba ne. Daga cikin wanda sun kai inkarin wannan, rajulun, akwai wani mutum, yuqalu lahu, ana kiran shi Murtada Askariyu, fi kitabin, a cikin littafi, lahu nashi, asmahu, wanda ya suna mai Abdullahi bin Saba. Kaji littafin ma haka suna mai. Wa asatirul ukhra, da wannan littafi shi ma asatirul ukhra. To cikin wannan littafi yayi inkari, ya ce shi wanga Abdullahi bin Saba ba shi ba ne jagora. Wa mimman ankara, har daga cikin wanda sun kai inkari na Ibn Saba aidan, na cewa Abdullahi dan Saba ba shi ba ne, akwai Taha Husaini, wanda mallalan mutum ne. Fi kitabi, cikin littafinsa, mi sunan littafi ne? Aliyu wa banuhu, sunan littafi Aliyu da ɗiyansa, wa ghairuhuma, da wasunsu. Mala ya ce amma Taha Husaini, amma shi wannan Taha Husaini, falam yazid ala tariqatihi, shi bai damun bai dada ba akan aqida shi, kamar ka ce bai gushe ba, yana nan akan aqida tai. Wace irin aqida gare shi? Al-muqtadata, wadda an ka san shi da ita ta al'ada, fi inkari, a cikin inkarin al-yaqiniyat, duk abubuwan da an ka yaqini akan su, to shi daga cikin al'ada aqida ta wadda an ka san shi da ita, to yana inkarin duk abin da ka tabbatar, duk abin da an ka yaqini akan sai ya ce a ba haka ba ne. Wal musallamat, duk abin da an ka miƙa waya kowa ya yarda, shi sai shi inkari. Kama fi kitabi, kaman da ya zo cikin littafinsa, wani littafi, fi shi'r al-jahiliyya, haisu ankara, ta yanda ya inkarin anna Ibrahim wa Isma'ila alaihim assalam, wai annabi Ibrahima da annabi Isma'ila alaihim assalam yayi inkarin mi qad bana yal Ka'aba. Kaji ha, yayi inkari na cewa ba su gina ɗakin Ka'aba ba. Kasan babu lafiya ko? Ƙa'ila yana mai cewa ga abin da yake faɗa. Yace lil Qur'ani ay yuhaddithana an hadha, wai lil Qur'ani ya dace ai ga Alqur'ani ay yuhaddithana an hadha, in gaskiya ne ya labarta muna. Eh, ai ya dace Qur'ani ya labarta mana cewa Annabi Ibrahima da ɗan shi Isma'ila sun gina ɗakin Ka'aba. Yace walakin sai dai la yalzama annahu waqa, Qur'ani ma bai tabbatar da abin ya faru ba.
Idan Allah haka ne? Ga Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna wa idh bawwa'na li Ibrahim makana albayt. Ga ayoyi nan, amma shi ya ce Qur'ani bai tabbatar ba. Kaga abin nan, fa huwa qad sara ala tariqihi, ala tariqati shakki. Shi hoda man ya tayi akan hayya ta shakka fi kulli shay'in, cikin komi. Mun fahimta? To shine malama zai ƙara bayyana mana halayensa. Malam ya ce fa huwa, shi fa qad sara, haƙiƙa ma ya tahi ala tariqi shakki, tariqati shakki, akan hayya ta shakka fi kulli shay'in, cikin komi. Ya ga dama shi shakka dangane da Allah. Ya gani? Malam ya ce wa amma hadha al-askari, amma dan uwan shi guda Murtada al-Askari ko, to shi ko ga shubhar da so ya sa mutane. Fahawala ya so ayyulabbisa alan nasi, ya garwaye ga mutane, ya takuɗa musu kenan, ya labbasa musu, ya wawatar da hankulansu. Izza amata yanda ya raya cewa anna tariqatahu, shi wai hayyatai ilmiyatu, shi hayyatai ilmi ce. Qul hadhihi sabili ko adawu ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Shi ya doka shi hayyatai hayya ilmi ce. Wa annahu, kuma shi jama'al ahadith, wai yana tattaro hadisai ne, war riwayat, da ruwayoyi. Bai kawo ra'ayi kaji ƙarya. Allati zakarat Ibnu Saba'i, warta ambaci Ibnu Saba'i, wa sabatat, tabbatar da indahu, a wurinsa, annaha, wai waɗancan hayyoyi na Ibnu Saba'i ba wai daga Ibnu Saba'i ba ne, min dariqi Sayf bin Umar. Wai shi na da hadisan da sun tabbata ba wa Ibn Saba'i ba ne, a ibn abin nan Sayf na Ibn Umar. Mala ya ce wa Sayfun kazzabun, shi wannan Sayf da makazzabun, makareci ne. Kaga da ya kawo wannan ruwayoyi kenan, fala wujuda idan libn Saba'i, kenan ba ta tabbata ba ta Ibn Saba'i, ya tabbatar da ita tawace ta Saif. Mala ya ce fa hadha, to wannan zancen nashi batilun, ba haka ba ne, min wujuhin, ta huskoki da yawa zancen nashi ba gaskiya ba ne. Alwajhul awwal, hayya farko ko huska ta farko, ja inda Ibnu abin nan Asakir, ya zo daga Ibn Asakir min ɗariƙi, daga hayya tawa Ammari az-Zuhuni, Ammari az-Zuhuni, ad-Duhuni kai, ana Abi Tufail, daga Abi Tufail, an abin nan an tariq Ibn Shu'ba, daga tariq nan Shu'ba, min tariq Shu'ba an Salamata bin Zaid bin Wahab da kada Ibn Saba'i. To shi ya ambaci Ibn Saba'i, ya ambaci Ibn Saba'i lamma ji bihi ila Ali. Ruwayar tasu ta zo da cewa lokacin da an ka zo da Ibn Saba'i wajen Sayyidina Ali, ashe kenan ga wata ruwa ta nuna an zo da shi wajen Sayyidina Usman, wajen Sayyidina Ali. Mun fahimta ko? Walaysa min tariqi Sayf bin Umar, ba a zo da cewa ta hayyar Sayf bin Umar ba, ya zo da hayya ta me Abdullah bin Saba. Wal wajhu thani, ya ce hayya ta biyu, asbata kathirun min al mu'arrikhi ash-shi'a, hatta daga cikin malumma masanan tarihi na Shi'a sun tabbatar da wa jami'i maqalatihim, da masu tattaruwar zantukansu, wa muhaddisihim, da masu ba da labari dangane da 'yan Shi'a, sun tabbatar da mi hadhihi shakhsiyya, wannan shakhsiyya na cewa Abdullah bin Saba'i ne, fi kutubihim, cikin littafansu, bayanan sun tabbatar da haka. Malati ma ga wani misali, ya ce fa hadha nu Bakhtiyu fi kitabihi, ga wannan nu Bakhtiyu cikin littafinsa, mi sunan littafi ne? Firaqu Shi'a, firaqu Shi'i, abin nan Shi'ati, kina an ta firaqatu Shi'a, bangarori ko rabe rabe ko ɓangarorin Shi'a dai, ko mu ce mi rarrabe rarrabe na Shi'a, haka za mu ce. Ba da an zakara a qawala Ibni Saba'i, kaga bayan ya ambaci zantukka na Ibn Saba'i, qala, Sai ya ce wa hadhihi al-firqa, ita wannan firqa ta Ibn Saba'i wadda mun ambato muku, tusamma, ita ce ake suna ma as-saba'iyya. Kake ne shi ma tabbatar da ni bayani na Abdullah bin Saba wa ashabu Abdullah bin Saba, kuma hayya ce ta Abdullah dan Saba. Mala ce wa qad tufiya annubakhta anna abinna annubakhtiyu, shi wannan nubakhtiyu an karɓi rayuwa ta fi qarni thalisatil hijriya, karni na uku na daga hijira an karɓi rayuwarsa. Kenan ba na baya baya ba ne balle ka ce ƙarya ce ma Ibn Saba'i. A'a, shi na da labari dan kusan babu tazara mai yawa tsakanin shi da su. Mun fahimta. Mala ya ce warawar Kishiyu, haka Kishiyu ya rawaito fi kitabi, cikin littafinsa. Me sunan littafi ne? Rijalu Shi'a, mazazin Shi'a. An Abi Ja'far, daga Abi Ja'far, anna Abdullah bin Saba, daga Abdullah dan Saba, kana yadda'i, Abdullah dan Saba yana iddi'a'in annubuwa, yana iddi'a'in cewa shi wai annabi ne. Wa yaz'umu, kuma yana riya anna amiral mu'minina, wai amirul mu'minina Sayyidina Ali huwa Allah, Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mala ya ce warawa riwayatin ukhra, kai ya ruwaito ruwayoyi na daban, an Ja'far abin as-Sadiqi, daga Ja'far as-Sadiqi, fi zikri Ibn Saba'i, cikin ambaton da yana Ibn Saba'i, hatta zakara, har sai da ya ambaci akthara min khamsi riwayatin, har sai da ya ambaci ruwayoyi ɗaya ɗaya har abin nan hiya da biyar. Ga sunan zai kawo misalai. As-Suduqu fi kitabihi, as-Suduqu cikin littafinsa, wani misunan littafi ne, man la yahduruhu al-abin al-faqih, man la yahduruhu al-faqih. Da kuma at-Tusiyu Shaykh at-Ta'ifa. Da sai malami na uku al-Majlisiyu Baqiru, littafin sa Ulumil A'immati Indahum. Sai malami na gaba An-Nuriyu at-Taba ko at-Tabarasiyu. Malace kai wa ghairuhum kathirun, da wasunsu suna da yawa. Malace taraktuhum, na bar zancan su, mana ban kawo su ba, saboda me? Li adami li itala, saboda kai in tsawaita, saboda kai in tsawaita. Ba alwajhu thalithu, ya ce huska ta uku, wa amma Ahlus sunna, amma su Ahlus sunna, fa kullu man arrakha hazihi alhiqba, duk wanda ya ba da labari na wannan hiqba, duk wanda ya kawo maka zance na ɓangaren abin da ya faru, fitinar da ta faru zamanin Sayyidina Uthman, zakara Ibn Saba'i, sai ya ambaci Ibn Saba'i cikin maluman sunna, wa asarahu fiha, da kuma gudunmuwa ta cikin tayar da wannan fitina. Duk maluman sunna, marubuta littattafai, masu tarihi za su kawo maka wannan. Ala annahu lam yunkir wujud Ibn Saba'i, akan cewa ba wani ɗaya daga cikin su wanda yayi inkarin samuwa Ibn Saba'i cikin wannan fitina, illa mutaakhiruna, sai wanda sun ga zo daga baya, min kuttabi Shi'a, a cikin marawaita na Shi'a, to suna ɗebe shi. Bayan su wata ba'ahum alaihi, wanda sun ka biye musu akan wannan, kuttabu sunna, masu rubutun sunna, suwa allazina yajhaluna, wanda sun ka jahilci ma yarmi ilaihi Shi'a, wanda sun ka jahilci abin da 'yan Shi'a suke guri, su gurin su da musu kawar da shi, to su ko da sun zo ba sani, su ma sun kawar da shi. Mun fahimta ko? Fi inkarihim li hadha abin li hadhihi shakhsiyya, a cikin inkarin su na wannan shakhsiyya na cewa ba Ibn Saba'i ba ne. Wa Abdullahi bin Saba'i, mala ya ce wa Abdullahi bin Saba'i, shi wannan Abdullahi bin Saba'i da ake baku labari, huwa yamaniyun, shi mutumin Yaman ne, yahudiyyun, kuma ba Yahudi ne. Azhar al-islam, ya bayyana musulunci ne, da ya bayyana musulunci, sun manta haja ashi abin nan At-tashayyu'a li Ali bin Ali radiyallahu anhu. Sannan kuma sai ya nasabta, ya dangana wannan shi an ci gawa ga Sayyidina Ali. Kaji ha. Wa huwa allazi, shine wanda yuntasabu ilayya, ake nasabtawa gare, ake danganawa gare shi, firqatu as-saba'iyya, firqa saba'iyya, saboda Abdullah bin Saba'i kenan sunan shi ne, to yana dangana wannan shi'a gare shi. To su waɗanga firqatu saba'iyya ko cikin ƴan shi'a barku da suke. Allazina sune waɗanda qalu, sun ka faɗa bi abin nan bi uluhiyyati Ali radiyallahu anhu, sun ka faɗi allantaka abin nan Sayyidina Ali, sun ce Sayyidina Ali Allah ne, sun tabbatar mai mi uluhiyya. Wa hum allazina sune waɗanda ja'u li aliyin, sun ka zo ga Ali bin Abi Talib, da sun zo wajen Sayyidina Ali, fa qalu lahu, sai sun ce ma Sayyidina Ali, anta huwa, kai ne hoshi. Babban magana. Ƙala, sai Sayyidina Ali ya ce, wa man huwa, wane shi? Kun ce kai ne shi, to wane kuke nihi? Kai ne shugaba, ko kai ne mai tausayi, ko kai ne mai mi? Ya sun kai ɓaro ma. Ƙalu, sun ce anta Allahu, oh, kai ne Allah mana. Ai shi wasu cewa inna li aliyin wa inna ila aliyin raji'una. A ƙwarai ko ba ka taɓa jin su ba? Eh, inna li aliyin wa inna ila aliyin raji'una. Kaga babu imani. Fa amara maulahu, Sayyidina Ali yana jin wannan magana, an dangana shi cewa shi Allah ne, yana jin wannan magana, fa amara maulahu, sai umarni ga bawa ne, mi sunan shi? Kambar. Eh, jin kambar kasan cika aiki ne. Yace makambar ya mai umarni bi ay yahfira hufratan, yace gine wani irin katabarar rami, a gina rami. Ya ya shine wakili a samu a gina rami. Wa yush'ila fiha an-nar, a hura huta a cikin rami. Wa qala, hamma Sayyidina Ali ya rere dan baiti gashi nan. Sayyidina Ali yace, lamma ra'aytu al-amra amran munkaran, lokacin da ga wannan al'amari lalle al'amari ne abin kyama, yace ajjajtu nari, sai ni hura hutata, wa da'awtu kambara, sai ni kira kambara. Eh, kunna rami a kunna huta, gina rami a kunna huta. Wa qala, lokacin da anka kunna wannan rami anka hura huta, ga abin da Sayyidina Ali yace. Wa qala, sai Sayyidina Ali yace, man lam yarji an hadha alqawli, duk wanda bai komo ba daga barin wannan zance na Abdullah bin Saba, ahraqtuhu bin nar, wallahi sai na kona shi da huta. Ba ahraqa al-kathirina minhum, haka ko Sayyidina Ali sai da ya ƙone da yawa daga cikin yan Shi'a masu cewa shi Allah ne. Wa farra bihim man farra, wanda sun samu tserewa daga cikin sun ga tsere. Wa minhum, an ce daga cikin wanda sun ga tsere, Abdullah bin Saba ra'asul jarima, eh, shi tserewa yi. Wakila sun ce innahu qutila, ai cin ma an ka kashe shi an kai. Mala yace dai wal ilmu inda Allah Tabaraka wa ta'ala, ilimin yanda an kai mai yana ga Allah maɗaukaki. Wa azhara, to malam zai bayyana muna ɗabi'o'in shi wannan Abdullah bin Saba. Mala yace wa azhara Ibnu Saba, Ibnu Saba ya bayyana ba'da al-aqaidi al-yahudiyya, sashen aqidodin shi na yahudanci, kal qawli bir raj'ati, kamar zance bir raj'a na cewa annabi zai komo. Eh, gare su a annabi komo da shi ci. Wal wasi, da kuma wasiya, yace kake annabi ya rasu yayi wasiya ga Sayyidina Ali, shine wanda zai zama khalifa. Wa annal imamata, kuma yace annabi ya tabbatar da cewa ita imama, jagoranci kenan, la takunu, ba ta kasancewa illa fi baitin wahidin, sai cikin gida guda. Ka gane ko? Eh, annal imamata takunu fi baitin wahidin, wai jagoranci yana tsayawa ne cikin gida guda. Tunda Sayyidina Ali kenan gidansu guda da annabi, to nan na za ta ci gaba. Mun fahimta ko? Kenan daga Ali sai Hassan, daga Hassan sai Hussein, a ta tahiya dai. Wa ghairi zalika, da abin nan aƙidodi daban-daban wanda ta kawo wanda ba waɗanga ba. Wastagalla al-arab, haka kuma ya samu ribatar ƙauyawa, ya ribace su. Fa akhadha yushi'u indahum al-akazib, sai ya kasance yanzu ba abin da yake ta faɗi gare su, yana ta shirya musu ƙarya, kuma suna ta kamawa. Muddi'iyan, ga abin da yake ta iddia, yake ta faɗa gare su, yana cewa anna Usman, shi wa Sayyidina Usman fa'ala kaza wa kaza, Sayyidina Usman shi ya aikata kaza, shi ya aikata kaza. Wa kataba kutuban, ya rubuta littattafai muzawwira na ƙarya, huwa shi Abdullah bin Saba wa man sa'adahu, da wani sun kama mishi. An ta rubuce rubuce na ƙarya ala Zubairu, an ta yin ƙarya ga Zubairu, wa Ali, an ta yin ƙarya ga Ali, wa Talha, an ta yin ƙarya ga Talha, wa Aisha, an ta yin ƙarya ga Aisha, wa gairihim, da wasunsu, min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da wasunsu daga cikin sahabban Annabi, an ta musu ƙarya. Kuma bayan ya rubutu na ƙarya, wa yahtimunaha, sai ya buga kashe ga rubutun da yayi, bi akhtamihim, da kashe nasu almuzawwira na ƙarya, ya ce ga sawa hannunsu. Iya rubutu akan Ali, ya ce ga sawa hannun Ali, ya ce a hito ayi Usman tawaye. Iya rubutu akan Talha, sai ya buga kashe, ya ce ga sawa hannun Talha, ya ce a zo ayi ma Ali ta abin nan Usman tawaye. In ma da ya ma Aisha ƙarya, sai ya buga kashe, ya ce Aisha za ta a hito. Mun fahimta ko? Fa kulluha, dukkanin wai wannan rubuce-rubuce da yake ta yi wani ƙarya, fiha, a cikin rubuce-rubucen nan, al-inkaru ala Usman, akwai inkari akan Usman, na cewa duk waɗanda sahabbai suna masu inkari, suna masu kyamar Sayyidina Usman. Wa tazammuru min siyasatihi, kuma duk waɗanda suna zargi akan siyasa ta wannan jagorancin nasa ba su so. Wa fi sabiqi, mala ya ce da wancan lokaci, jiya ba yau ba kenan. Mala ya ce dan me abubuwa sun kai tasiri? Mala ya ce wa fi sabiqi, saboda can da la tujadu, babu ajhizatu wa abubuwan da ake shirya wani ittisalati wanda ake tura saƙonni alhadisa, wanda ga su yanzu yanzu na sun ka zo muna, da babu. Mun fahimta ko? Yanzu in za ka tura sako ai kai tsaye, yanzu ba gashi karatun da ake ba kai tsaye ba, ana kallo ne ba malam, kuma da ya sauka gashi an tura shi, gashi komi zamani ya ba da haka. To shine malam ya ce da la tujadu, ba a samu ajhizatu ittisalat haditha, ba a samu abubuwan da ake tuttura irin wannan saƙonni irin wanda ga su an samu ci gaba yanzu, kama huwa al'ana, kamar yanda ga su yanzu, in ji malam. Saboda shi malam wanda yawan galita yaro shi nan hayyo shi nan raye. Malam ya ce wal mutalaquna a'rabun, kaga an ka tura saƙonni da an kai wasiƙoƙi an ka tura, duk wanda ake kaima wannan risalat al-arab ƙauya ne. To ko yanzu ba ka ga irin tasiri yanzu waɗanda abubuwa da ake ta karkashe mutane, masu biyan a zo a tar da mutane garin su a ce su biya bodo, ko wanda suke riƙe da bindigogin nan, duk in ka riba mutanen daji na ba su ne ake amfani da su. To diba wanga lokaci fa ina da da malam. To shine malam ya ce wal mutalaquna arabun, duk wanda suke haɗuwa da wannan saƙonni na ƙarya, a ce Ali ya ce kaza, Talha ya ce kaza, Zubair ya ce kaza, Aisha ta ce kaza, duk wanda ake kaima wannan saƙonni abin nan ƙauyawa ne. Ta'tihim hadhihi al-akhbar, wannan labari tana zo musu ne, da an kai musu ko labari mi za su yi? Fa yaqbaluna, kuma haka ba sai su karɓa, wa yusaddiquna, kuma su gaskanta. To yanzu ko yanzu nan misali ga amma yanzu da an ka samu ci gaba, yanzu in an ka samu wasu wanda suke ƙiyayya misali da gwamnati sun zo cikin daji sun ka ce gwamnati ya ce kaza, ya ce kaza, kaza kaza za a yi, da haka mu ba mu yarda, muna son goyon bayan ku, ku hito rana kaza. In wani sako na gaskiya bai zo musu ba su hitowa, to za su yi. Shi ne malati kuma ga sun gaskanta da wannan. Dan haka daga nan fasaba'a ilaihi ghairu wahidin, sai sun ka bi shi da yawa, ba mutum guda ba ma.
Min zawi shiqaqi, daga cikin dama wanda su daman shiqaqi, su daman irin mutanen gana lalaku, ba da ba abin da suke so sai zamna tsaye, ta tasa zamna tsaye. Wan nifaq, da wanda kuma dama ba abin da suke so sai munafici, suna jin wannan zantuka kawai sun ka karɓa. Wa kana yaqulu li hadith ko li hadisi sinni, kuma shi Abdullah bin Saba'i ya kasance yana faɗa gawa li hadisi sinni, iya lura da baku da shekaru da yawa, matasa, yana amfani da matasan da ba su da shekaru da yawa, wa qalilit tajriba, da wanda kun ba su samu tajriba mai yawa ba, wanda bai san ta duniya ba, ga abin da suke faɗa gare shi, sai he ya zaka ya ce musu, ya tarshe su sha musu nasiha, yana musu wa'azi, ya ce ajaban, wai abin mamaki, limai yaz'amu, ga mere ya cewa anna Isa yarji'u, Isa zai komo duniyan nan, wa yukazzibu bi anna Muhammadan yarji'u, amma wai na ƙaryata wai Muhammadu zai komo. Kaga ko duk wanda aka wada ma haka sai ya ga in dai an ce Isa zai komo a duniyan nan, to ina ga Annabi Muhammad? Ku ba tazarar da akwai tsakanin shi da shi wanga na ƙarshe, shi da adda al'umma ma, shi da adda al'umma sai bai komo ba, sai wanda ba shi adda. To yake amfani da masu karamcin hankali da kuma masu karamcin shekaru, yana faɗin wannan gare su, kuma sai ya dame a hujja da aya, ya ce kuma ku abin mamaki fa, wa qala Allahu azza wa jalla, kuma masu haɗin Muhammadu bai komo ha, sai dai Isa shi komo, gashi Qur'ani ga abin da ya ce, innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Wannan wanda ya sabkan maka Qur'ani zai mayar da kai zuwa ga makomarka, zai komo duniya ita ce. Tashi ko ya ce dan haka to ku saurara, wa Muhammadun ahaqqu birruju'i min Isa, dan haka Muhammad shi ya cancanta ga da komowa duniya he da Isa, da shi ga aya haka yake wa wata abin nan. Wa kana yaqulu, kuma ya kasance yana faɗa don zancen ƙarya ha, ya ce kana fi ma mada, ya kasance daga al'ummomin da sun ga gabata, alfu nabiyin, an samu annabi 1000, li kulli nabiyin, dukkanin kowane annabi, wasiyu, yana da wanda yake ma wasiya. Kun sha wai an samu annabi 1000 sun gabata, kuma kowane annabi yana da wanda yake ma wasiya. Yace to dan haka wa inna aliyan, shi Sayyidina Ali, wasiyyu Muhammadin, shi wanda yayi abin nan wasiya annabi ce, shine annabi ya ma wasiya. Fastajaba lahu nasun, kaja ko sai an samu ko mutane sun ka karɓa mai wannan kira fi mukhtalafi at-tabaqat, an ce mukhtalafi at-tabaqati kamar ce mutane daban-daban, cikin masu kuɗi, cikin masu mulki, cikin yara matasa, cikin tsofi, cikin mata, ma'ana dai ko ina dai. Fattakhadha, da yaga mutane sun bi shi, to shi ko zai ya zaba shi yasa fattakhadha, sai ya riƙa ba'dahum, sashi daga cikin su, du'atan, yasa ya sauran zama masu wa'azi, masu kira akan wannan la sauka. Fahimu agaradahu, mala ya ce kuma tare da cewa fahimu, sun fahimtu, sun gano agaradahu, abin da yake nufi, sun gano manufa ta ƙarya ce wannan ga abu, amma kawai ido ruhe. Ko yanzu mutum aka ba mutane a ba ƙasa, ana ta ba su, ana ta ba su, ko sun gano abin ga ba gaskiya ba, bayana suke ta yi ba saboda kare tuwansu, ba ga cikin siyasa ba. Ka san yanzu za ku rakiyo shugaba me nan yana son takara, ya zaka ta ƙarya, kuma ku kun san ƙarya ne fa, amma har da taɓe a fulani sai a fulani sai a ta taɓe ana ta da mutane suna na ƙarya, kuma sai an a ce amma wallahi wani in barka sha na ƙaryar ba ko mutane wani lokacin da ka ɓaro ƙaryar tana so ka gamsa, amma har ku kana ta jawo musu ayyuka ba su gano ba, kai wani ka ƙware. To ya ce fahimu agaradahum, agaradahu, sun gano wa manohohi ne, amma haka sun ka bi shi. Wa da'awa ilaiha, haka na ko? Wa da'aw ilaiha, kuma sun ta kiran mutane akan wannan manohohinsa na ƙarya. Wa akharu, amma wasu ku su saddaqu qawlahu, sun gaskanta magana ta, ba su gano ƙarya ba ne, ba su gano manufa ta ba, kawai su sun gaskanta magana shi ne.
Basaru, kuma sai sun kasance yad'una ilaihi, suna kiran mutane akan wannan manuwar tasa. Mala ya ce an amayatin, akan makamta, akan makamta, ido ruhe. Mala ya ce wa min du'atihi, daga cikin du'atihi kenan, masu da'awa tai, ‘yan da'awar shi kenan. Mun bayyana ko? Eh. Allazina, waɗanda sahamu fi nashri da'awati, wanda sun ka taimake sun kama mai cikin wannan watsa da'awar tasa. Alga Fiqiyu bin Harbin, akwai suna, akwai wannan, wa Abdurrahman bin Udais al-Balawi, wa Kinanatu bin Bishrin, wa Saudan bin abin nan Hurman, abin nan Humran, wa Abdullahi bin Zaid bin Warqa, wa Amr bin al-Hamiki al-Khuzai, wa Hurqus bin Zuhair, wa Hukaym bin Jabala. Dawa Utairatu abin as-Sukiniyu wa ghairuhum, kama ya ce da wasunsu. Mala ya ce wa amma tazawirul kutubi, amma yanda ya ta rubuta littattafai na ƙarya. Faqar qala Masruqu, Masruq ɗaya daga cikin almajira Aisha, yana cikin manyan tabi'ai, ga ilimi malam. Qala Masruqu li Aisha, qala Masruqu, Masruqu ya ce, qalat Aisha, Aisha ta ce, kaga duk wannan ƙarya ta aka ta yi wa. Eh, Aisha ta ce, taraktumuhu, wai bayan an kashe wai Sayyidina Usman, sai wanda sun kashe Sayyidina Usman, sai Aisha ta ce masu, taraktumuhu, ai kun ƙyale shi, ai Usman, tana nufin Usman, kun bar shi kasaubin naqi min ad-danasi, ai yanzu da kun kashe shi kun bar shi ne kamar tufafi wanda an ga tsaftace daga dauda, har wa ku ta kenan. Summa qarra ko summa qarrabtumuhu, sannan sun ƙara kusanto shi, fa zabahtumuhu ako eh summa qarrabtumuhu, sannan kun kusanto shi, tazbahunahu, kuna masu yanka nai, kama yuzbahu abin nan kabshu, kamar yanda ake yanke rago. A wannan ƙarya sun kama Aisha. To wai da Aisha ta faɗi wannan, faqala laha Masruq, sai almajirinta ya ce mata, haza amaluki, wannan aikin ki ne, kina kin sa sun ka yanka shi. Eh, katabti ila nasi, ki rubuta zuwa ga mutane, ta'amurinahum, kina umarnin mutane, bil huruj alai, da mun kin rubuta ga mutane kina masu umarni su hito zuwa gare shi. To yanzu ga sun hito sun yanka shi. Qalat Aisha, sai Aisha ta ce, wallazi, kenan ta ji wannan magana. Fa qalat Aisha, sai Aisha ta ce, wallazi amana bihil mu'minuna, ina rantsuwa da wannan wanda mummunan suka yi imani da shi, wa kafara bihil kafiru, kafirai sun ka kafirce mishi, ma katabtu lahum, wallahi ban rubuta gare su ba, sawadan taddawa, ai taddawa bakata ko sawadan, ba rubuta musu tawada ba, bi bayada, a cikin fari, ma'ana ba rubuta tawada ba akan takarda, takarda ba fara bace, eh, ba rubuta baki ba akan hori, ma'ana ba yi rubutu ba akan wannan. Hatta jalastu majalisi hadha, har zamana nan da nake, har zaman ganawa bai wani rubutu akan su na cewa sai to ga Sayyidina Usman ba. Qala al-A'mash, A'mash ya ce, fa kanu yarawna annahu kutiba ala lisaniha, wannan kawai abin da yake bayyanawa, suna ganin lalle wannan ƙarya ce wadda an kai ta ga Aisha, ga ta bayyane ƙarya ce an kai ma Aisha. Bayan Aisha, fa kutibat kutuban, sai an ka rubuta abin nan wasu abin nan littattafai muzawwiratu, wanda an ka kirkira ƙarya, ala alsinati ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan halsan sahabba annabi. Kulluha, dukkan wannan rubuce-rubuce, tazummu, wai tana mai zargi Uthman bin Affan. Duk rubuce-rubucen da suna zargin jagorancin sayyidina abin nan Sayyidina Uthman. Fa Abdullah bin Saba'i hadha, shi wannan Abdullah bin Saba'i wanda yake ta shirye-shirye wannan makirci, lahu atba'un, inda an samu matsala, lahu atba'u, yana da mabiya, fi shattal wilayati, duk inda Sayyidina Usman Ya aza wani gwamna, ya aza wani shugaba, to cikin shugabannin nan akwai mutanen shi. Mun fahimta? Yana da mabiya ta ko'ina, shi yasa rahoto ta ko'ina ake kame shi. Wa kanu, gashi ma mala ya ce, wa kanu sun kasance yursiluna ilaihi, suna turo sako zuwa gare shi, shi ma wa yursilu ilaihim, sai ya tura zuwa gare su. To mun ji wannan, yanzu ku kiyaye ɓangare kaza, kar ku yi sake gano ku kaza kaza, misali dai. Su turo mai, shi ma ya tura musu. Wa yursilu ba'dahum ila ba'd, kaga sashe yana mai tura zuwa ga sashe, dama haka shedan suke. Yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufal qawli gurura. Fa'ala binal wali kaza, ga abin da suke faɗa kenan, wannan ciko wannan magana ne. Wa yursulu ba'dhum ila ba'din, sai sashi ya tura sako zuwa ga sashi kenan cikin mabiyan gana shi. To ku sani, fa'ala bina wali kaza, shugaban mu nan ga abin da ya aikata muna kenan, kuwa can ɓangaren ko kaza kaza kaza. Haka suke tura wannan ittisalat. Bi amru Usman, da umarnin Usman, wali kaza, jagora, misali gwamna ya ce muna kaza kaza ayi ɓangare kaza ayi kaza ayi kaza, dangane da umarnin da Usman ya mishi, kun ji ku ankara kaza, su ya tura musu sako, mu nan mu yi tawaye kuma ku yi tawaye, misali da irin wannan dai. Wa fa'ala bina alwali kaza bi amr Usman, shugaba shi ma wuri kaza, shi ma ya yi mana umarni da kaza da kaza dangane da umarnin Usman. To mala ya ce zahabna ila almadinati fa fa'ala Usman bina kaza, kuma sarwa su ce masarwa mun hazo Madina, ga abin da Usman ya aikata gare mu. Mun fahimta? Haka ne saƙonni suke kai kawo. Fa fa'ala Usman bina kaza, wa Usmanu fa'ala bi ashabi Muhammadin kaza, Usmanu ya aikata ga sahabban Annabi kaza. Haka kaga ittisalat, ana samun ittisalat tsakanin su. Waja'atna risalatun min az-Zubair, kaji kuma ga wani sako ya zo min daga Zubair bin Awwam. Ja'ana khatibun min Ali bin Abi Talib, mai ba da labari ya zo mana daga Sayyidina Usman. Haka dai zantuka na ƙarya. Waja'ana kitabun, littahi ya zo mana min Aisha, daga Aisha. Kaga ja'ana kaza kaza ya zo mana. Malace ko da an ka jima, fasara al-a'rabu, sai ƙauya sun kasance, allazina su ne waɗanda, allazina waɗanda la yafqahuna, wanda ba su da fahimta, min dinillahi, daga addinin Allah tabaraka wa ta'ala, illa shay'an al-yasira, in banda abu kaɗan. Sai kasance yanzu ya ta'atharuna bi hadhihi al-umur, suna tasirantuwa da wannan al'amura. Wanda ba su da fahimta akan addini, sai zai yanzu su ne wanda sun ka tasirantu ƙwarai da wannan al'amari. Daga nan fa, tun da yanzu ana ta tura ƙaryace-ƙaryace, kana ganin misali 'yan ƙasa wanda Sayyidina Usman yake jagoranci za su ji daɗi, zuciyoyinsu za su amince musu Usman? To shi yasa malai ko da an jima a fagalat, sai ta fusata ala Uthman, akan Sayyidina Usman radiyallahu tabaraka wa ta'ala, alqulub, zuciyoyin mutane kenan, sai sun ka fusata dangane Sayyidina Usman, saboda ana zo musu labaruka da ƙarya. Yanzu da Allah ko nan gare mu ga abubuwan ga na sadarwa, kakin ku gano labari ƙarya ne, ya an kawo muku zance wani shugaba, ba ku jin bakin ciki. Shi yasa ashe jan kunne gare mu, da kun ji an ce shugaba ya turo sanarwa kaza, kar ku taɓa ɓace ku ta hira kuna ta ku tsaya fa tabayyanu. Eh, kar ku taɓa ɓace ku ji gaskiyar zancen. Yalla mun fahimta. Ka gani. Malati asababu sani, kaga wannan duk shine sababu na farko. Malati asababu sani. To sababi na biyu wanda fitina ta faru zamanin Sayyidina Usman. Menene ya haddasa wannan? Menene sanadiyar wannan? Malati to saurara abin da ya kawo wannan. Ar-rakha'u, an samu sauƙin rayuwa. Ar-rakha'u, sauƙin rayuwa, allazi asaba al-umma, wanda al'umma ta samu al-islamiyya. Kun san zamanin Sayyidina Usman an yi kowane zamani samun sauƙin rayuwa. To wannan sauƙin rayuwa da an ka samu, komi gashi an fagai, kusan komi ya zama kamar banza na ba adare. To lokacin nan fitina kuma ya tawatsu. Ka san innal insana la yadgha an ra'ahu stagna. To ga Hassan al-Basri zai karanta da mu lalle an samu sauƙin rayuwa zamanin Sayyidina Usman.
Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, Hasan al-Basri Allah shi marhama ya ce, zamanin Sayyidina Usman ya ce qallama ya'ti ala an-nas yawmun, kaɗan ne zaka samu ga wani ini ya zo ga mutane. Kenan abin da yake nuni kaɗan na za a samu ini ya biyo, illa face wa yaktasimuna fihi khairan, face sai araba mutane alkhairi. Kenan ini kaɗan na ba a samu ba araba alheri ba, amma duk kusan inuka abin da ke sai kana duk kusan inuka kaɗan ne cikin inuka ba a samu haka, amma duk cikin inuka sai ka samu araba mutane alkhairi, har da ma kiran mutane ake yi. Yace hatta innahu yunada, har ma ya kasance sai an daga sauti ana kiran mutane, ta'alu ibadallah, ya ku bayan Allah ku zo, khuzu, ku zo ku riki nasibakum rabankum min al'asali, ga zuma an kawo, ku zo ku amshi rabanku. Ta'alu ibadallah, bayan Allah ku zo, khuzu nasibakum, ku riki rabanku min almali. Sai an koma shedan mutane, mala abba ka san dai koye to mala ya ce wa zalika, abin da ya jawo wannan ana taimaka mutane ana kiransu a ba su, li'anna al-jihad, saboda shi jihadi kana ya kasance fi awjahi fi zamanin Usman radiyallahu anhu, ya kasance yaƙi huskanta yaƙi, ma'ana yaƙin wanda dai ya yawaita zamanin dai Sayyidina Usman ne, haka dai za mu tsoka. Ya kasance zamani a samu yaƙi da yawa zamanin sayyidina abin nan Usman ne. Malai ce to kaga waraha'u, daman shi ko samun sarari, samun wadata, min adatihi, yana daga cikin al'adar samun sauƙi, ayyurisa mithul hadhihi al-ashiya'i, sai ya haifar da wannan abubuwa dama. Kowa ya sani in wadata ta yi wa malam, wallahi fitina take kawo. Yana daga cikin al'adar sarari. Yanzu in mutum shi yana cikin jijiwa malam, ko yana bai da lahiya, ko talauci ya kange shi, wata fita bayyanta. Amma in ga mutum ya ba wuce ce in ga saki suke ba a kamu ba. Eh, in ɗan adam ya samu sarari, to wallahi abubuwa sai wanda Allah ya tsare. To shine wannan Hassan al-Basri ne ke karantar da mu. Yace warrakha'u min adatihi, daman shi samun sauƙi, samun sarari na daga cikin al'adar samun sauƙi, ayyurita sai ya gadan ma mutane mithla hadhihi al-asha'ir, wannan abubuwa na fitintunu. Wa huwa at-tazammuru, sai kaga an samu zargi. Yanzu misali ko gwamnati baraka gani, yanzu ba gwamnati ga gwamnati na ana ƙaunar shi ana son shi ba. To dan adam bara a dan kwambi kaga ana samun sauƙi, ko isan sanga da misali da ya tsada, a ce an ma rage shi, an rage an ya koma 50 50 litar misali. To dan adam in daɗi ya ga kuma kai mu wanga lamari ka dan adam haka ne shi, in ka himi baka daidai da shi malam, in ka himi baka daidai da lokacin da sauƙi yake samuwa ga al'umma, to lokacin kake ganin fitintunnu tawaye, zargi ya yawa. Yawa, ai ba nan sun ci amana ba, 50 50, ai ba haka ya kamata ma a sai ba dan dai suna ai kaza ba kaza na kamata, kaga zargi. To shine malati in sauƙi yayi yawa dama sai kaga an samu abubuwa da yawa da yawa, daga cikin su at-tazammuru, sai kaga an koma zargin shugabanni. Wa adamil qubuli, da kuma rashin karɓan magana, a ce shugabanni sun ce kaza ka mun ki, duk abin da ake yi sauƙi ne sau ka gani ko. Mala ya ce wa zalika saboda li batarin nasi, saboda kin gaskiya na mutane, dama haka ne mutane suke. Wa adami shukurihim, da kuma rashin godiya su, mutane ba su da godiya. To sai sababi na gaba na kusan ƙarshe. Mala ya ce al-ikhtilafu baina tabi'i Uthman wa tabi'i Umar. To asababu salis, ni ma ya kawo nan ido na sun kame. Asababu salis, sababi na uku wanda yasa fitina ta faru zamanin Sayyidina Usman. Mala ya ce saboda al-ikhtilaf, saban da an samu baina tabi'i Uthman, tsakanin hali ko mu ce ɗabi'a ko tsakanin ɗabi'a ta Uthman wa tabi'i Umar da kuma Umar. Mala ya ce kana Umar radiyallahu anhu shadidan, shi Umar tsanani gare shi. Shi yasa wata fitina ko kana son ta ce ta wallahi dole a hir. Eh, yanzu misali kamar cikin gida ne tsakanin miji da mata, ɗayanku wani bi in akwai uba yana tsani wata fitina ba inta, amma da kaga uba ya ga an ga fara an fara can hakucin kwal uwa ni wallahi kin ba da kaza kaza dama saboda mi saukin ta.
Ko ba haka ba? To malai ce shi ho Umar shadidun, shi na da tsanani. Wa Usman, shi ko Usman halimun, sauƙin lamari gare, ra'ufun, saurin kariya, tausayi yayi mai yawa. To shi yasa hadda wannan ya haifar da shi yasa kun ga ake son wallahi wanga da ce da Allah ya mana na soja wanga ko wallahi jama'a ku yi hankuri, ku ta roƙon Allah, Allah sa abin za alkhairi. Dan shi talaka malam wallahi in ba mai ja mai kunne ba ko dai a daidai. Amma sauƙi lallaba ba ta yi matalaka, yana da ƙetare iyaka, dole an sai mai cizawa. Kuɗi ba Libya zamanin Gaddafi yake, Gaddafi ba ka fara har ma ka yi hira sai ba ka yi, har ma akwai mace wallahi aljani na shi na jin ku wallahi in ka himi ba ana rage fitintunu. Kaga gidan mata, kaga karuwa, ga ana shaye-shaye lokacin da yake riƙe da wallahi. Amma tun da dan doki kawa ya ce a bayar mutane dama su yi kaza, su shige ne sun samu shiga. Amma ka riba da yanda Libya take, duk wanda ya zo Libya ya sani, ko mu da mun zo daga baya baya dai mil mun san Libya ta kai Libya. Wallahi Balarabe na jin tsoron su hirar dan uwansa, har cewa suka yi shi na ji ho ruddubalak ruddubalak. Ka gani? To shine ma da ya ce Usman yana da sauƙi, gaira annahu, amma banda cewa shi lam yakun da'ifun, ba ho mai rauni ba ne kamar yadda wasu ke gani, a tausayi ne, kama yadda'i kathirun minan nas, kamar yadda da yawa daga cikin mutane suke iddiai, bal zanta a ce yana da rauni, in kana dai haliman, yana da sauƙin lamari. Walidhalika, saboda wannan, inda ma hasaruhu, shi yasa lokacin da ma sun ka kewaye shi fil bait, cikin gida nai, kala sai ya faɗa lokacin da ɗan tako kan katanga, ga mutane suna kewaye da shi fa, to ga abin da ya ce musu, ya ce kala, ya ce musu: wa tadaruna atadaruna ma jarra'akum alayya? Wai kun san dalilin da yasa kuke min wannan jara'a? Kun san komai na nasa? Yace wallahi ba komai ba ne, ma jarra'akum alayya illa hilmi, wallahi ba komai ba ne yasa kuke min wannan jara'a, kuke fito na fito da ni, Allah saboda sauƙi na ya shi yasa kuke wannan abubuwa. Ga Abdullah dan Umar shi ma zai ba da shaida. Qala Abdullah bin Umar, Abdullah dan Umar ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah. Shi wannan Abdullah dan Umar ne fa, dan Umar ne, in nace dan da kuma ya dan Umar ne. Ga abin da ya ce sai da ya rantse, ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, laqad naqamu ala Uthman ashiya'an, wallahi haƙiƙa sun ƙetare iyaka, sun yi fitina, sun yi shishigi ga sayyidina Usman. Yace wallahi law fa'alaha Umar, inda Umar ne ya aikata abin da suke zargin Usman ko suke mai shegantaka akai, inda Umar ne ya aikata haka, wallahi ma kallama minhum ahadan, ba wanda ya isa shi magana. Amma saboda sayyidina Usman shi yasa suke wannan shegantaka. Mala ya ce izan limadha naqamu ala Usman? To saboda mina sun kama yi wannan abubuwa ga sayyidina Usman? Saboda mine? Kan tambaya ce mala yake, wai saboda mina ma sun kai wannan da sayyidina Usman? Mala ya ba da amsa ce la'anna Usman, saboda Usman kana ya kasance yusamihu, yana kawar da kai, wa yatruk, kuma yana barin mutane, wa yufawwitu lahum tilka al-akhta'i, yana dan kawar da kai daga kurakuran da suke yi. Wanga bari mu yi muku misali, in ka ɗauko shugabancin wanga Muhammadu Isu da na Bazoum, ai suna dan bambanta ko su a cewa sai da wanga Muhammadu Isu yana ɗauke ƙafa, ina masu yan siyasa. To ashe kun ga sai na Usman shi ma ɗauke ƙafa yake, shi yasa an samu abubuwa su yi yawa. Amma shi da Bazoum ya to ga kama shi ko. To shi sai na Usman misali haka kamar yana dan kawar da kai, yana dan kawar da kai. To shi yasa abubuwa ya samu abubuwa sun kai yawa. To shi ko kawar da kai gaskiya dole sai da tsanantawa. To shi ya tayi da su iri yanda yake yana ganin za su miƙe, ashe dole sai da tsanani. Sababi na ƙarshe ya ce sababin rabi'u, wanda kaga duk wannan duk kowane ɗaya daga cikin su ka auna sai ga lalle wannan saboda wannan ana iya samun fitina. Yalla mun fahimta. Kaga dai wannan saukin da sayyidina Usman yake rangwamta, wannan yana iya haifar da fitina ta faru. To kuma har wannan na ƙarshe da za mu gani. Malaka asbabur rabi'u, sababi na huɗu, istisqal ba'd al-qaba'ili, sashen kabiloli abi ya musu nauyi, Me ya musu nauyi? Ri'asatul Quraysh, mulki har yana riƙe da Qurayshawa. Wani aiki na tun zamanin Annabi Muhammadu har an zo da Abubakar, an zo da Umar, ga Usman. Sashen kabiloli fa sun ga bai dace ba. Alqabailul arabiyya, ma da ce kabiloli na Larabu, allati wanda dakhalat fil islam, sun ka shiga cikin addinin musulunci. Ma da ce wa bi khassatin, musamman ma ke bance tilka lati irtadda ba'd rijalihim, musamman ke bance waɗanda an samu daga cikin mazaizayen su sun ka yarda an dinin Allah tabaraka wa ta'ala, daga addinin Allah maɗaukaki. Sun maraja, sai sun ka komo ba'da an qutilu, bayan an yaƙe su. Raja'a ba'dhum, sashen su sun komo ila islam, zuwa ga musulunci, an qana'atin, akan tilas, shine an qana'atin, akan ƙarfi. Wa ba'dhum, sashe ko min gairi qana'atin, ba akan ƙarfi ba ne, a sun dai komo ne. Wa ba'dhum, sashen su raja'a, sun komo musulunci ne, wa fil qalbi shay'un, amma cikin zuciyarsu akwai wani abu, sun shigo ne don su haddasa wani abu cikin musulmi. Ulaika, to su wanda sun shigo zuciyarsu akwai wani abu, ulaika su ne waɗanda istathqalu, abiyan nauyayya ya sun ka kyamaci an takuna ri'asa, jagoranci ya kasance da'iman ko da yaushe fi Quraysh, a cikin Qurayshawa. Sun ka ce limaza ko saboda mi ar-ri'asatu fi Quraysh, saboda mi jagoranci kullu yana riƙe da Qurayshawa? Walidhalika mala ya ce saboda wannan yaqulu Ibn Khaldun, Ibn Khaldun yake faɗa, ya ce wajadtu, na tarar da ba'd al-qaba'il, sashen kabiloli al-arabiyya na Larabu, ar-ri'asa, suna cewa jagoranci alal Quraysh, akan Qurayshawa. Wa anifat nufusum, sai zuciyarsu sun ka kyamaci wannan. Faqalu, sun ka ce yuzhiruna ta'anu fil wilaya, sai sun kasance suna bayyanar da suka ga jagorori. Wa wajadu, kuma sai an ka ci sa'a ko an kai rashin sa'a, sun ka samu filaini Uthmanu, sauƙin rangwamen Sayyidina Uthman. Wannan sauƙin nasa sai sun samu fursatan, wata dama, lidhalika, na su kawo suka sauƙin Sayyidina Usman da sun gani. Malai ce wa hazihi, wannan abubuwa da ya kawo mana guda huɗu, ahammul asbab, su ne mafi mahimmancin abubuwan da yasa fitina ta faru zamanin Sayyidina Usman. Malai ce wa hunaka asbabun ukhra, tare da cewa akwai wasu sababba na daban a adda'at ila tilkal fitina, wanda suke iya jawo irin wannan fitina. Malai ce taraktuha, na bar su, ban zo da su ba, saboda me? Mukhalafatul itala, saboda kar a tsawaita bayanai. To wanda ya can ka gyara kenan, sai al-mabahasu hamisa kenan, darasi na gaba insha Allah. Ai lokaci ya bugo, lokaci ya wuce. To sai mu tashi darasi na 21. Kun san khalifancin Uthman ya yi yawa, duka tarihin shi ya yi yawa. Ko nan daga ina ga mun kai darasi huɗu ko uku ko biyan ma, saboda musulmi kusan tarihin addinin ku na musulunci. Wannan na daga cikin abin da sa mun ka karkatar da akala daga wannan tarihe tarihe, saboda shi an tina shigowa musulmi. Ƙungiyoyi na fitina na lalaku suna shigo musulmi. Dole to a karantar da musulmi tarihin musulunci su, ko da wani ya shigo da shubha kuna ganin shi. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Ya Allah, bayan ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ya gafarta mana, gafarta mu iyayen mu, ka gafarta mu iyayen iyayen mu, don musulmi sun karga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta mu koma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, ƴan uwanmu da ake ta halakar da su ƙasar Falasɗina, Allah ka musu ɗauki, Allah ka musu ɗauki, da sauran ƙasashe na duniya gaba ɗaya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.